Tun bayan da Luton Town ta saka wa Arsenal ƙwallaye uku a raga a wasan da Arsenal ɗin ta yi galaba da ci 4-3 a ranar 5 ga watan Disambar shekarar 2023, tawagar ta Arsenal ta fafata a wasanni 77 da kawo yanzu haka a gasanni daban-daban ba tare da an sa mata ƙwallaye fiye da biyu ba. Abinda masana da masu sharhi tare da masu ƙwallon ƙafa ke ganin cewa da kamar wuya Real Madrid ta iya zuba mata ƙwallaye uku ko sama da haka don biyan bashin dukan kawo wuƙa da ta yi mata na ci 3-0 a daren ranar Talata a gasar zakarun nahiyar Turai wato UEFA Champions League a wasan dabda na kusa da ƙarshe wato quarter final a zagayen farko a filin wasa na Emirates da ke birnin London. Abdulkadir Yusuf Sarki Dori magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne ya bayyana akwai ƙwarin gwiwa a tattare da magoya bayan Real Madrid ɗin.
Amma jiya kam gaskiya abin ya ba mu mamaki ta inda muka tsinci kanmu a cikin wani hali na karɓar ƙwallaye har guda uku. Wannan shi kansa mai koyarwar mu shi wato Ancelotti kenan, abin ya kansa ya kulle, ya ma rasa ma yanda zai yi. So wannan shine ɓangaren wasan jiya kenan. Sai kuma magana ta biyu, ya a wasa na gaba muna da ƙwarin gwiwa mana. Ai kada ka manta mu fa mu ne Madrid fa, mu ne Madrid, kuma nasara da yawa a hannun mu take. An ka kula wasanni da dama sai an gama kaddara an cinye mu, sai kuma ka ga mun zo kuma mun yi nasara. Wannan abun yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai da sosai.
Sai dai ana ɗiga ayar tambaya ko tabbatar da makomar ƙungiyar ta Real Madrid a gasar da ta zama gagarabadau ko kuma ta mai horar da ƙungiyar Carlo Ancelotti ɗan asalin ƙasar Italiya. A baya dai Ancelotti ya sha caccaka wajen magoya bayan ƙungiyar da wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar, musamman ma matashi Arda Güler da Ferland Mendy da kuma David Alaba, da suka nuna fushinsu wajen rashin samun buga wasanni. Amma Ibrahim Isyaku daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya ce daman su ne ajalin Real Madrid da mai horar da ƙungiyar Carlo Ancelotti.
Babu abin mamaki a cin wasan da Arsenal ta yi wa Real Madrid, duba da yadda Arsenal take buga kwallonta a shekaru 3 ko 4 da suka wuce. Ba na tunanin akwai wata ƙasa, wani club a nahiyar Turai da Arsenal za ta buga da shi ta ji tsoronsa. Ka duba yadda Arsenal suka fito da ƙwarin gwiwa da confidence da jajircewa suka ragargaje Real Madrid.
Shekaru 19 kenan bayan da Arsenal ta doke Madrid har gida a Santiago Bernabeu da ci 1-0 a shekarar 2006, ƙungiyar ta sake lallasa ta da ci 3-0 a gasa mafi girma ta ƙungiyoyin da ke nahiyar Turai. Da hakan ya aza ayar tambaya, shin Carlo Ancelotti na da makoma a ƙungiyar mai taken Galacticos? Muzammil Alhayola, sakataren ƙungiyar marubutan labaran wasanni ta ƙasa Swan reshen jihar Kano, ya yi ƙarin haske kan makomar Ancelotti.
Kamar shi makomar mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti a kakar wasanni ta bana, gaskiya akwai barazana na ɗorewa ci gaba da aikinsa a wannan ƙungiya, duba da irin sakamako da baya wa ƙungiyar kyau a kakar wasanni ta bana. Kusan tun farkon kakar ko kuma tsakiyar kakar ƙungiyar ta haɗu da wasu matsaloli kamar na rashin taɓuka abin a zo a gani a wasu manyan wasanni, ta kasa yin nasara a kansu, don kusan wasu suna gani kamar wannan ma zai iya zama dalili na cewa ko ba dole ba ne iya ci gaba da zama a ƙungiyar, saboda ita harkar wasanni ko harkar bal, kuma musamman irin wannan manyan kungiyoyi, sakamako kullum mai kyau shine yake tabbatar da ci gaban aikin mai horarwa a kowace ƙungiya.
A baya dai Carlo Ancelotti ya sanar da cewa a ƙarshen kakar wasanni ta 2024 zuwa watan Yunin shekarar 2025 zai ajiye aikinsa daga ƙungiyar. Sai dai masana da masu sharhi har ma da masu manyan jaridun wasanni irin su Marca, World Soccer da ESPN na ganin cewa ba lallai mai horarwar ya kai wannan lokacin ba in har aka ci gaba da tafiya a haka a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. Sai dai a ɓangare ɗaya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Spain da sauran sassan duniya na ganin baiken mai horarwar da cewar yana nuna son kai da fifiko wajen saka 'yan wasa a wasanni daban-daban da suka alakanta hakan da rashin nasara da koma bayan da ƙungiyar ke samu a halin yanzu, abin da ake kyautata zaton hakan ba zai wuce ba ba tare da ɗaukar mataki daga mamallakin ƙungiyar Florentino Perez da ba kasafai aka san shi da haƙuri ba wajen ɗaukar matakan da suka yi daidai da ra'ayinsa ko na 'yan ƙwallo. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.